الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاءكو قوة الرجب، hijira ta babba dan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan ɗaya Ya rage?
Bai rage ba, saboda kai taɓa ta.
Eh, zai ɓata rikodin ɗin inda ba ɗauki mataki ba ka. Eh, in kuma zai ba da matsala ko kai haka. 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan ɗaya shekara 2024 a da biyar, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu bai na tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqadun. Wanda suke riƙe da littafi a hannunsu za su duba, za su ga shafi na 117. Eh, a saba komai shafi na 117 idan an duba yayi shafi na 117. Wannan shine majalisi na 33. Malam ya ce wa mimma la shakka fihi, yana cikin abin da koko kwanto babu, anna wa mimma la shakka fi anna ihtimama ba'd as-sahaba, anna ittihama ba'd as-sahaba ce lallai tuhumar wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa wasfahum, da siffanta su, bi annahum shi'atun, tawai su ‘yan shi'a ne, lahuwa min aqbahi tuhami, wallahi yana daga cikin mafi munin tuhuma, wa a'zamil batil, yana daga cikin banna mafi girma. Hasha, wallahi ya tsarkaka, li ula'ikal kirami, ga wa'incan mutanen masu karamci, wal a'immatil idam, da kuma wa'innan shugabanni masu girma, an yatadannasu, su sa wa kansu datti, bi ba'dil mu'taqadati, da sashen wasu aqidu, wal afkari shi'iyya al munharifa, da tunani irin na in shi'a karkatattu. Kaifa yakunu zalika? Ta yaya ma za a yi ce maka hakan zai yi? Wa qad allafa Allah ta'ala baina qulubihim, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya hada tsakanin zukatan waɗannan ainihin wato mutanen, da ya hada zukatansu, wa jama'a bainahum alal mahabbati wal ithari, sannan ya hada tsakaninsu akan su, bayan su sahabbai, banda kasancewansu ikhwa, ƴan uwa, banda kasancewansu musulmai, banda kasancewansu muminai, to banda kuma mahabba da ke tsakaninsu irin ta imani, sai da ta kai sun tsallake wannan matakin, sun kai mataki na wayu usiruna ala anfusihim, wanda mu shine yanzu ba wai ka fifita dan uwanka musulmi akan wani abu kana da buƙata, kama yi masa fatan da kake wa kanka ya mana wahala, ballantana a ce ka samu yana buƙata, kai ka haƙura shi ya samu. Wannan ya zama wa bai ma yiwa. Wannan kuma ba da shaida ta ba, da shaidar Allah. Allah ne ya faɗa a kansu cewa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, sukan fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya ko da ko su suna da ita. Da haka za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala shi wannan ainihin wato magana ɗin ya ce shi ya haɗa ainihin wato tsakanin zukatan waɗannan ainihin wato mutanen.
Ya ce wa manzon Allah wa allafa baina qulubihim, Allah shi ya haɗa tsakanin zukatansu. Ya ce masa law anfaqta ma fil ardi jami'an, inda zaka ci yadda duk abin da ke bayan ƙasa dan ka haɗa zukatansu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallahi ba za ka iya ba. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an, inda zaka ciyar da duk abin da ke bayan ƙasa dan ka haɗa zukatansu. Allah subhanahu wata'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai ainihin wato iya ba. Wannan aikin Allah subhanahu wata'ala ne. Allah sai ya ce walakin Allah allafa bainahum, Allah shi ya haɗa tsakaninsu. To kaji aikin da Allah ya ce inda annaba zai ciyar da doron ƙasa dan yi wannan aikin ba zai iya ba. Wannan shi ma ba aikinsa ba ne, aikin Allah ne. To shi ne sai malam yake cewa ha hiya siratuhu, ga tarihin wa'annan mutanen nan tatala'ala'u, tana haske bi arwa'il amthilati, da mafi banƙayan misali, fi mayadinil ulfati, a fagage na haɗuwa, wal mahabbati, da ƙaunar juna, wattadhiyati, da kuma sadaukarwa, wal ithari fi ma bainahum, da yadda suke fifita sashen su akan sashi akan buƙata ta duniya. Ai ba a banza kaga Allah ya hada hanyar su da ta annabi ba. Yace wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai ya ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minina. Wallahi ba a banza kaga Allah ya haka ba. Kaifa yatabarra'u muslimun sadiqun, ta yaya musulmi mai gaskiya zai yi fito na fito mimman shahida Allah ta'ala, ga wanda Allah ya shaida bil khairiyyati, cewa sun fi kowa, wal fadli, wanda Allah ya shaida cewa sun fi falala, ba'da nabihim, bayan annabinsu, fadlan an sabbihim, ballantana kuma zagin su, wa la'anihim, da tsine musu, wa wasfihim bi aqbahil awsafi, da siffanta wa'annan mutanen da sifa mafi muni, wattihamihim, da kuma tuhumtar su, bi a'zamil munkarati, da mafi girman munkari, kama huwa dinur rafidati, kamar yadda wannan shine addinin in Shi'a. Ko wannan shine addinin in Shi'a. Innahum wallahi, malin ya ce wa'annan mutanen ina rantsuwa da Allah, la yusi'una hatta ila man za'amuhum min shi'a, wallahi sukan munana hatta ga waɗanda suka ce suna goyon bayan su in Shi'a ne. Kaifa yatabarra'u Salmanu, kiyaye Salmanu zai yi fito na fito wa Ammarun wa gairuhuma min Abi Bakarin wa Umar, a ce wai ba ruwansa da Abubakar da Umar. Wa qad kana Salmanu amilan, sayyidina Salmanu ya kasance mai aiki ne la Umar, gwamna ga Sayyidina Umar alal mada'ina, akan wasu birane fa, a tura shi gwamna wancan jahan, a tura shi gwamna wancan jahan. Wa kana Ammarun amilan lahu alal Kufa ko sannan sayyidina Ammar ya taba zama gwamna a Kufa, kuma Sayyidina Umar ne ya nada shi. Sannan duk da haka wani sai zai ce maka ƙarya ne, ai dan Shi'ar Ali ne, kuma Shi'ar da ma'anan wannan aqidar mummuna, Shi'a Imamiyya Isni a shari'a, ta yaya haka zai yi? To shine malam ya ce inna waqi'a halil ummati, lalle abin da yake aukuwa na halin al'umma, wa ijma'as salafi, da ijma'in da magabata na ƙwarai suka yi, ala anna khaira hadhihi al'umma, cewa wanda yafi kowa cikin wannan al'ummar ba'ada nabiha Abubakar, bayan annabinta shine sayyidina Abubakar. An fahimta ai, shi yafi kowa. Saboda haka in mutum ya tafi zai ga hatta waƙi'ar da ta faru a Uhudu tana nuna maka cewa ta hanyar ishara dole za ka fahimci bayan falal annabin wannan al'ummar, wanda ya fi kowa a cikinta shine sai na Abubakar, sai kuma Umar. Wannan shine abin da yake sabiti, tunda mun san da aka je Uhudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Abdullahi bin Jubair da jagorancin wasu mutane guda 50, ya ce in mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu, kada wanda ya kuskure su. Lokacin da aka zo aka fara yaƙi, suka ga ganima ta fara ya sauka, shine suka zo suna cewa alganimatu alganima. Da suka sakko, sai da ya tunatar da su ya ce annabi ya yi mana alƙawari cewa kan mu sakko. Suka sakko, aka zo aka samu matsala. To lokacin da aka samu wannan matsalar, a wannan lokacin ne sai Abu Sufyan yana wancan ɓangaren bai musulunta ba. Da ya zo zai yi magana, ai abin da ya ce sanda ake yaɗa jita-jitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu, har Allah ya kai to mana cewa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Sai ya ce musu wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin. A ranar ne aka zo aka yaɗa jita-jitar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu a wannan ranar. To shine sai Abu Sufyan da izo sai yake cewa afikum Muhammad, a cikin ku akwai Muhammad? Sai manzon Allah ce kakku bashi amsa, ku ƙyale shi. Sai ya ce afikum Ibnu Abi Quhafa, a cikin ku akwai Ibnu Abi Quhafa? Annabi ya ce kakku bashi amsa, ku ƙyale shi. Sai ya ce afikum Ibnu al-Khattab, a cikin ku akwai Ibnu al-Khattab? Me yasa lokacin da ake yada jita-jita cewa annabi ya mutu ya fara tambayar waɗannan mutanen? Daga annabi sai Abubakar saiwa, saboda yana jin cewa ya san a tsarin tafiyar daga annabin sai Abubakar saiwa sai Umar. Shi yasa ya tambaya ya ce duk waɗannan suna da rai, da a ce wani a cikinsu yana da rai da ya ba da amsa. To lokacin ne sai na Umar ya kasa haƙuri, ya fito ya mayar da martani. Sannan da ya ce u'ul Hubal, gunkin Hubal ya samu nasara. To lokacin ne manzon Allah ya ce ajibuhu, ku ba shi amsa. Kaga wannan ya nuna maka cewa ijma'in salaf ya kullu ala anna khayra hadhihi al-umma ba'da nabiha Abu Bakr thumma Umar. Innahu la hujjatun qati'a, wannan hujja ce yankakkiya ala butlan hadhihi ad-da'awa, akan bacin wannan da'awar da 'yan Shi'a suke. Walakin ha'ula'ir rafida, sai dai wa'annan 'yan Shi'a din yanzuruna ila tarihi al'umma, sukan kalli tarihin al'umma nadaratan mil'uha al-hiqd wal bughd, kallon da yake cike da wato al-hiqd, ƙiyayya ta zuciya da kuma gaba. Fa yagiduhum, sai ya fusatar da su, ma yus'idul muslimina, abinda zai sa mutum musulmi ya ji yana jin daɗi. Saboda yanzu aka zo ana karanta tarihin sahabbai, ko kowane sahabi in aka ɗauko musuluntarsa da dalilin musuluntarsa da irin gudunmawar da ya ba addini, sai ka ji ka ina ma a ce kai ma Allah ya ka zamanin ma'aiki, da ka shiga cikin 'yan gwagwarmayar da za su ba addini. Za ka ji cewa tarihin sahabbai cikin abu ne da in ana ambatarsa yana daga cikin abin da ma yus'idul muslimina, abin da yake sa musulmi ya ji yana jin daɗi ya samu arziki, min al-intisarati, irin taimako da buɗin da wayannan mutane suka ba addini gudunmawa aka samu ta hannunsu. Wa yaqtuluhum, sannan yana kashe su gaizan, ta hanyar bakin ciki, ma taqirru bihi a'yunul mu'minina, abin da idan mu'mini yake sanyi da shi, min al-futuhi, na buɗe-buɗe da aka samu, lil bilad wal amsari, a garuruwa da manya-manyan birane. Tunda annabi ya bar duniya, addinin musulunci bai wuce iya Jaziratul Arab ba. To suwaye suka yi aikin da musulunci ya zo nan Afirka? Suwaye mutanen da suka yi aikin da duk inda ka ga addinin musulunci a duniya suka kai shi? To duk musulmin kirki yana jin daɗi ya ji ana ba da tarihin yadda bayan annabi ya bar duniya sahabbai suka ɗauki addini suka yi gabas da yamma da kudu da arewa, har addini ya kai duk inda ka gan shi. Wa yaziduhum, yakan ƙara musu zullan, ƙasƙanci, wa khaibatan, da kunyata, ma yu'azzu bihi ahlut tauhidi, abin da ake daga ma'abuta tauhidi da shi, min irtifa'i kalimatillahi ta'ala, na ɗaguwar kalmar Allah. Yanzu ka kalli Sham ka gani mana kwanan nan, ai zaka ga yana cikin abin da ya fusata su kwanan nan. Huɗu ba ce fa aka yi da Larabci, wani ma ba jin Larabcin yake ba, amma saboda kawai na sa ada Shamu ila ahliha, ƙasar Sham ta koma zuwa ga masu ita, zo ka ga wanda wasu suke zage-zage. Eh, to shine sai malam yake cewa ma yu'azzu bihi ahlut tauhidi min irtifa'i kalimatillahi, yadda kalman Allah take ɗaukakuwa.
Wa inqifadi sharki wal awsani, da kuma yanda bautar gumki da shirka da Allah yake yin ƙasa. Akwai wata karin magana da Laraba suke ta rubba madarratin nafi'a. So da yawa zaka ga abu ya taso yana cutarwa, amma kuma a daidai lokacin yana da nashi amfani. Kadiyar Palestine da aka fara ta tana da nata matsalolin wajen kashe al'ummar musulmi da aka dinga yi a Palestine. Amma in ba dan wannan kadiyar da ta faru ba, yanzu Siriya ta ƙwace wa Bashar al-Assad, ba kowa ya san cewa ba duk yadda kake tausaya wa musulmi a Palestine, Yahudu na azabtar da su. Azabar da ake ma Ahlus sunna a Siriya ta fi bala'in da ake wa musulmi a Palestine. Tunda yanzu abin da aka bincika wanda ke rubuce, Bashar al-Assad ya kashe mutum sama da 500,000. Yanzu har yanzu ana bincikowa a gidajen yari na ƙasa, ana samun mutane. Mata ku waɗanda aka yi musu ciki na Ahlus sunna suka haihu babu iyaye, mallahu bihim alim, Allah kaɗai ya sani. To in ba dan waccan hadisar ba, da wannan hadisar da ba za ta faru ba. Ita kuma America yanzu lokacin da take ba da goyon ba ake zuwa ake jefa bama bamai. Ai kuna kallon yanzu abin da Allah ya ma Los Angeles. Ai maganar da na yi ta faɗa wa 'yan Najeriya kenan, na ce musu kuna ganin haka Allah ya raga mana. Sai wani wanda bai san Allah ba sai yana baka misali da Amerika da Ingila da Faransa. Na ce su tunda Allah ya dinga turo musu da matsaloli, la'allahum yatadarra'una, dan su koma ga Allah su gyara, a karan farko suka ƙi. To falamma nasu ma dhukiru bi, tunda sun bar abin da aka yi musu wa'azi da shi ta hanyar jeho cututtuka da rashin lafiya, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai mu buɗe musu kowane irin abu na duniya. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, sai sun yi alfahari da abin da muka ba su na duniya. Allah ya ce akhadnahum bagatatan, sai mu kama su mu musu azaba on isfil. Dan Allah yanzu irin wannan bala'in na Los Angeles da aka yi a California, shine binni yana daga cikin birane mafi girma a duniya. Dalatin da kake a Najeriya, ka taba ganin irin kalar wannan bala'in? Da technology America da ci gabanta da komai, bala'i ya taso, shugaban ƙasa ya kalli bala'in ya ce to wannan fa sai dai kowa ya tsere. Yanzu ana maganar ƙididdiga daga dala biliyan 150 zuwa sama da dala biliyan 300 ba hasarar da aka yi a wa'annan 'yan kwanakin. In an ce muku halin da kuke ciki a Najeriya Allah ya raga muku, ku ce a'a, ku Allah bai raga muku ba. Ku kuna ganin duk duniya ba wanda ke cikin bala'i sai ku. Haka mutane suke gani. Amma wallahi da ade danno irin wancan, to gara tafi haka. Wallahi gara tafi haka. Ka gani ayoyi, ka duba binni irin wannan. Qur'ani yana maka ishara ta inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtala bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat. Ƙasa sai ta riƙe kwalliyarta, ta ƙawatu, wa banna ahluha annahum qadiruna alaiha, mutane su ɗauka suna da iko akan ta. Ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka lam tagna bil ams. Ka kalli Los Angeles yadda Allah ya girbe ta, ka allam tagna bil amsi, kai ka ce ajiya ba gari ba ne, yadda Allah subhanahu wata'ala ya babbake garin gaba ɗaya. Shi yasa yake kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamu. Haka muke bayanin ayoyinmu amma ga mutane waɗanda suke masu hankali. Ayoyi a Qur'ani ija fihi narun isarun fa asabaha isarun fihi narun fa hataraqat. Ka gani? To duka irin waɗannan haka Allah subhanahu wata'ala yake ajiye mutane ainihin wato aya. To waɗannan mutanen haka suke. To shine sai malam yake cewa hada wa hunaka ta'ifatun ukhra. Wannan kenan. Akwai wata jama'a ta daban min albahithin ar-rafidati, daga cikin masu bincike yan Shi'a, yaktalifuna, sun saba an haula alladhina dhakartu, akan wa'annan wa'anda na ambata, Na ambaci maqalatihim, maganganun su, fi fahmi haqiqati tashayyu'i, wajen fahimtar haƙiƙanin shi'anci. Fa yuqarriruna, suna tabbatar da cewa anna litashayyu'i marahila, shi'anci yana da matakai, wa annahu, shi wannan shi'ancin, ya tamayyazu, ya bambanta, fi kulli marhalatin, cikin kowace mataki, anil ukhra, akan wata, bi aqaida wa afkarin khassa, da aqidu da kuma tunani na daban. Wa rubbama sarraha ba'duhum, so da wasu sukan fito a cikin sai su sarraha, su fito fili, bidalika, da wannan, aksara min gairi, sama da wani. Wa yaqulu Muhammad Jawad Mughniya ar-Rafidi, wannan Muhammad Jawad Mughniya ar-Rafidi wato bakin dan Shi'a ne, eh, baki. Eh, ka duba littafin Ashiyatu fil Mizan a shafi na 30. Ba'da za'amihi, bayan ya faɗi cewa annan nabiyya huwa al-masdarul awwal lit-tashayyu'i, wai manzon Allah shine tushe na farko akan shi'anci, wa annahu huwa al-ba'ith al-awwal, shine wato mai tayarwa na farko, li fikrati tashayyu, ga tunani na shi'anci. Wannan a cikin al-Mizan, Ash-Shi'atu fil Mizan, shafi na 64. Sai ya ce inna tashayyu amarra fi thalath marahila, wai shi'anci ya bi matakai guda uku, aw adwarin, ko kuma wasu a matakai. A daurul awwal, mataki na farko, yabda'u bi wafatir rasuli, wai yana farawa ne lokacin da annabi ya rasu. Wa yantahi, ya ƙare ne, binta ha'il asar al-umawi, da ƙarewar wato zamanin Banu Umayya. Wasani, na biyu, yabda'u ba'da al-imam, ko bi ahad al-imam as-sadiq, yana farawa zamanin al-imam Ja'far as-Sadiq. Wasalis huwa ahadu a'immatar rabdi. Mataki na uku shine zamanin shugabannin yan Shi'a ɗin, ka Sheikh al-Mufid, kamar Sheikh al-Mufid, wa talmizihi ash-Sharif al-Murtada, da ɗalibinsa Sharif al-Murtada, wa allamatar rabdi al-Hilli, da kuma wato al-Hilli. Thumma yasifu ad-dawr al-awwal, sannan sai siffanta mataki na farko, sai ya ce wa huwa alladhi ya'nina huna, shine abin da muke da alaka da shi a nan, shi muke nufi. Fa yaqulu, sai ya ce wa kanat mazharu at-tashayyu fi ad-dawr, wato mabayyana ta shi'anci a wancan matakin, gayatan, ya kai makura, fil wuduhi, a wajen fitowa fili, gayatan fil basata, ya kai makura wajen shimfiɗa. Fala ida gadirin wala shahadata anna aliyin waliyullahi fil adani. Amma ba maganan idi gadir, sannan ba maganan a cikin kiran sallah akwai ashhadu anna aliyan waliyullahi. Wanda a nan kusa da mu, a nan dai Najeriya ban ji sun fara ba. Eh, amma a nan kusa da mu Nijar akwai wani ɗan Shi'a yana nan, an gina masallaci haka ake kiran sallah. Eh, ashhadu anna aliyan waliyullah. Eh, ai dama bai daga cikin, in ma za su gina masallaci sai dai Husainiya. Sai dai Husainiya. Wala shay'a siwa al-imani, babu wani abu face imani, bi anna al-khilafata ba'da ar-rasul haqqun ilahi, tawai shugabanci bayan annabi ya bar duniya haƙƙi ne na Allah, kuma haƙƙin na Allah, li Ali bin Abi Talib, ga Sayyidina Ali. Thumma zakara du'at at-tashayyu, sannan ya ambaci masu kira zuwa ga shi'anci, fi hadhihi al-marhala, a wannan matakin. Fa yaqulu, sai ya ce wa kana ashharuhum wa aktharuhum hamasatan arba'a. Sai ya ce mafi yawancinsu wayanda kuma suka fi kowa shahara da hamasa, sai ya ce huɗu ne: Salmanu wa Abu Dharr wa Ammar wal Miqdad. Kaga wannan ƙarya ce. Wannan ya zo cikin Ashi'atu fil Midan a shafi na 96, shafi na 98. Kaga wannan magana ƙarya ce. Amma Abdullahi Ni'matul Rafidi, mai littafin Al-Anwarun Nu'maniya, na son zo da littafin mujalladi 4, fa yazu umma yana faɗa cewa anna tashayyu amarra bi marhalatayn, wai shi an ci ya wuce ta mataki guda biyu: marhalatu takawun wal wiladati, marhala ta kasantar da abu da kuma haihuwar abu. Wa qad taraha qadiyataha annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi shi ajiye wannan qadiyar da kansa, ije huta. Wasaniya, nabi, marhalatul madhhab, akwai marhala ta mazhaba, wal firqati, Da kuma kasancewar ta ƙungiya bainal firaqil islamiyya, tsakanin cikin ƙungiyoyin musulunci, laha nazariyatuha wa mafahimuha, tana da abin da ya shafi tsarin bincikenta da abin da ta fahimta. Wa hadhihi yaz'umu annaha barazat, wannan yana faɗa cewa ta fa bayyana yawmas saqifa, ranar bani ranar saqifa, ka ihda alquwas salasa, kaman ɗaya daga cikin ƙarfi guda uku, alladhi zaharat ala masrahi siyasati al-islamiyya, wacce ta bayyana akan fage na siyasar musulunci, hizbul quraishiyina wa hizbul ansar. Wai akwai jama'ar da suke da alaka da quraishawa, sannan akwai jama'ar da suke da alaka da ansar, sannan wa hizbu Ahlul Bait, sannan akwai jama'ar da suke da alaka da Ahlul Bait. Kaga ƙarya ne. A lokacin kawai an samu matsala ne, ansaru da muhajir suka ce minna amirun wa minkum amiru. Har sai da sayyidina Bakar ya zo ya musu bayani cewa annabi yayi bayanin cewa lamarin shugabanci yana cikin Qurayshawa ne, kuma suka zo suka yi masa mubaya. Daga nan intahat qadiya. Maganan to in an ce nau'i uku ne da sunan Ahlul Baiti, suwaye suka tsaya ɓangaren Ahlul Baiti? Kaga ƙarya ne. Wannan ya zo cikin Ruhut Tashayyu a shafi na 30. Wa amma Rafidi Abdullahi Fayyad, amma shi wannan dan shi'an Abdullahi Fayyad, fa innahu yuqassimu at-tashayyu, ya kasa shi'anci ila tashayyu ruhi, wai akwai shi'anci na ruhi, wa huwa i'tiqadu, shine ka kudirce imamata Ali, imamancin Sayyidina Ali al-mafruda min Allah ta'ala, wanda wai farlanta ta akai daga wajen Allah. Maƙaryatan banza. Eh, har yanzu in ka ce ina Allah ya farlanta, duk ayar da za su kawo su kafa hujja da ita Qur'ani mutashabiha ce, ba muhukan bace. Shi kuma usuluddin dole abin da kace aqida ne, dole ya zamanto usuluddin daga Qur'ani ake samun shi. Wa tashayyu'un siyasi, sannan akwai shi'anci na shugabanci, wa huwa alwala'u, shine goyen baya li Ali, ga Sayyidina Ali, wallazi zahara yawm as-saqifa, wannan shi ya bayyana ranar Saqifa. Lalla ranar Sayyidina Ali ma yana gurin ne? Ba ma wanda ke magana, a'a, bai nan, yana gida. Saboda ai yana daga cikin dalilin da kuma in sun tashi zagi, tunda ai ranar da abin ya faru, annabi da ya bar duniya, bayan sai na Abakar ya zo ya duba, ana so a ce annabin ya rasu ma an kasa faɗa. Sai da ya zo ya samu sai na Abakar, sai na Umar, a annabi a kwanci, ya buɗe shi ya ce masa in ta hayya wa mayitan ya Rasulullah. Sannan ya fito ne ya hau mumbari yawa mutane huɗu ba, sannan kowa idawo hayyacinsa. To sannan sai aka samu wayancan a Saƙifa, tunda annabi ya bar duniya, ana maganan cewa su ɓangaren ansar sun ce cikinsu za a samu shugaba, sun ce minna amiru wa minkum amiru. Sun ce a cikinsu su ansar ai shugabanni biyu, a samu shugaba a cikinsu, a cikin Ƙuraishu muhajir da suka zo daga Makka a samu shugaba. To da sai na Bakar ya ji labarin abin da ke faruwa, shine sai ɗauki sai na Umar sai suka tafi. Idan mun ka ce yana daga cikin hikimar shari'a dama da yasa ai yana cikin abin da in sun tashi zagi sai su ce gashi nan sai na Abubakar da Umar da ba su ma damu da mutuwar annabi ba, gashi nan sun tafi magana shugabanci, alhalin kuma shugabancin nan a gurin su ma yana gaba da kalmar shahada fa. To me laifin Abubakar da Umar in sun tafi abin da ke gaba da kalmar shahada? Eh, ka gani? To hikimar shari'a muka ce da yasa ta ce ‘yan uwan mutum, sai da na Abubakar da sai na Umar suna da alaka da annabi ta jini, amma kusancin da sai da na Ali yake da shi ya fi kusancin da Abubakar da Usman da Umar suke da shi da annabi. To shi ne a haƙƙu ya tsaya wajen abin da ya shafi sanda annabi ya rasu sama da Abubakar da Umar. Muka ce kuma hikimar shari'a cikin wannan da yasa ta ce ‘yan uwanka na jini su fara tsayawa, saboda ana kyautata da za su ga wani aibu tattare da kai, za su iya rufa maka asiri. Ko kuwa musamman yanzu waƙiyin mu da yanzu kun sani cewa mutane da ba su da amana, shine abin da ya faru. Kaga sai da
Suna yaɗa cewa a zuwan kamar ma jana'iza ake yi.
Yawa, su suka tafi kuma wanda ƙarya ne.
Ranar da ya rasu ranar Litinin ba abin da shi sai ranar Alhamis.
Sai ranar Alhamis.
Dan jiran kwanaki 3 da aka zauna da shi ba kariya, su kuma suka je aka yi wannan.
Ka gani, su suka je aka warware waccan matsalar. Su kaga shan da kadiyar ta faru a can, Saqifa sai da na Ali bai gurin, ballantana ma a ce ai an samu masu goyon bayan wa sai da na Ali. Ƙarya suke yi. Wa balaga aqsa madahu, ya kai makorar gurin sa yawma khilafatihi, ranar khilafantinsa ba da Usman. Wai bayan sai na Usman an kashe shi, to ran da ya samu shugabanci, to ranar sai na Ali ya kai makorar gurin abin da yake so ya samu. Wa anna awamila iddatan, wato kayan aiki da yawa, ashamat, ita ce ta taimaka fi takawun shi'ati, wajen kasantuwar 'yan shi'a. Amma ahammuha, mafi muhimmanci shine istishhadul Husaini, shahadar sayyidina Husaini, kamar yadda suke faɗa. Shi yasa muka ce muku qadiyya ce da an siyasantar da ita. Ta wace hanya? Yanzu mun faɗa aƙidar 'yan shi'a a gurinsu annabi kashe shi akai. Haka ne? Haka ne. Wannan muna da bidiyonsu sun faɗa. Eh, amma ya aka yi saka ware ranar baƙin cikin mutuwar sayyidina Husaini? A yana cikin abin da nema ɗan shi'an can da muka yi muƙabala da shi na mai ilzami. Na ce a gurin ka sayyidina manzon Allah kashe shi aka yi. Na ce ya aka yi da kashe annaba aka yi, tana na Fatima ta sani, amma ta taho neman gadon babanta wajen sai na Abakar, ba ta taho neman jinin babanta da aka kashe. Na ce in ma ta tabbata ƙarya kake, wannan da wadda kuke maƙaryata ne don ku rusa addini yasa kuke yi wannan magana, ko kuma ya zamanto gonar annabi ta fi muhimmanci a wajen na Fatima sama dawa, shi yasa za ta iya tahowa neman jinin annabi, gonar annabi, amma ba za ta iya zamantowa mai, ko kuma ya zamanto wannan da'awar da kuke ƙarya kuke, babu ita, shi yasa gonar da yake akwai ta ta taho magana gona, ba ta taho maganar jinin manzon Allah ba. Ɗaya kenan. Na biyu, al-Imam Husaini, mun yadda cewa Sayyidina Ali ya fi shi daraja ta kowace fuska, ai amma ba kashe Sayyidina Ali aka yi ba. Me yasa ba su ruruta wutar mutuwar Sayyidina Ali ba, suka ruruta wutar mutuwa? Me yasa? Abdurrahman bin Muljam al-Khariji da ya kashe Sayyidina Ali, ba sa zagin shi sama da yadda suke zagin Yazidin da babu tabbas ya kashe Sayyidina Hussein. Babu, tunda ai mun yi muƙabala da su. Bal ma abin da ya tabbata, su suke da haƙƙi wajen kiran al-Imam Hussein su kashe shi. Shine abin da yake sabiti, shine abin da yake tabbatacce. Eh, to kaga wannan sai suka siyasantar da abu, saboda za a zo a ce a wani zamani aka kashe Sayyidina Hussein, sai a ce a ai zamanin Yazid ne. To shi Yazidin nan waye babansa? Sai a ce ai Muawiya ne. To shi kuma Muawiyan nan waye ya kawo shi gwamna ma har ya zo ya naɗa ɗansa a matsayin khalifa? Sai a ce Usman, sai na Umar ne. To sai a ce to shi kuma Umar waye ya kawo shi? Sai a ce Abubakar ne. Kun ga tasalsul ɗin. Sai ya zamanto da Abubakar da matsalar ta faru da Umar ba sa duniya, sai a ce to duk suna da laifi cikin kisa al-Imam Hussein. Shine abin da aka yi. To shine alladhi adda, wanda ya kai ila tafarruqi shi'a, zuwa rabuwar 'yan shi'a, ila firaqin wa ahzabin, zuwa ga ƙungiyoyi da jama'a jama'a, liktilafihim, saboda sabanin da suka yi, fi man huwa ahqqu bil imamati, a cikin ma cewa to wai waye ma ya cancanta to ya zama imami, wa man huwa al mansus alaihi bi za'amihim, to wane ne wanda aka ce aka nassanta da faɗarsu. Wannan ya zo cikin Tarihul Islamiyya wa Aslafihim min Shi'a a shafi na 38 da shafi na 52 da shafi na 54. To shine sai malam yake cewa hadha hiya mazaimu haula'ir rafida, wayannan su ne maganganun waɗannan 'yan shi'an da suke rayawa. Kulluha taduru hawla alqadaya, duka tana kewaya ƙarƙashin matsala allati tara hal Yahudi, wanda asalin wannan plan din wannan ba yahudan fa Abdullahi bin Sabai shi je jihu wannan matsalar cewa wai sai da na Ali Allah ne naɗa shi shine shugaba bayan annabi ya bar duniya. Wala ba ta da alaka da musulunci. Fi awakhir ahad Usman, a ƙarshen khilafanci sai na Usman. Wa ma zala haula'i, wa'annan yan shi'an ba su guji ba, yuraddidunaha, suna maimaita wannan kalmar cewa wai sai da na Ali Allah ne naɗa shi. Wa in ikhtalafat ibaratuhum, Ko da ibararsu ta sassaɓa, wa tagayyarat alfazuhum, lafuzzan su ya caccanza, wa asalibuhum, da uslubun su. Fa ha huwa za Abdullahi Ni'ma wa Abdullahi Fayyad yaz'umani. In ya ce Abdullahi Ni'ma, yana nufin Ni'matullahi Aljazairi. Da wannan suna faɗa cewa kama za'ama Ibn Saba'i qadiman, kamar yadda Abdullahi dan Saba'i ya faɗa jiya, yana cewa annan nabiyya ausa bil khilafati li Ali, wai manzon Allah ne wasiyar cewa sai na Ali zai zama shugaba, walakin bi ibaratin muktalifa, sai da kalmomi mabambanta. Yaqulu Fayyad innaha mafrudatun min Allah ta'ala. Sai suka ce wannan farlanta ta aka ita imamancin nan, imamanci da wilaya, shi yasa kowanne suka sa sai wannan rukuni na imani, wannan shika-shikan musulunci. Kuma mun faɗa muku mun ce idan an ce rukuni, in fa guda 10 ne, idan ka je wa Allah da guda tara ɗaya ya lalace, to duka guda taran da ka tafi lahira da su Allah bai so. Yasa tun da suka ɗauka suka ce yana cikin rukunnan imani, to wallahi ka sani a gurinsu ko ka tafi lahira da duk aikin da zaka je wa Allah da shi, in dai baka yarda da khilafancin nan ba da imamancin nan, to aikin banza kai. Kar ka taɓa ɗauka kai wani abin kirki. To shine sai malam yake cewa a yaqulu Fayyad innaha mafrudatun min Allah wat tarihu, tarihi kuma yashhadu, yana shaida cewa anna sahabata ajma'u, sahabbai sun haɗu, wa fihim Aliyu, a cikin sahabban kuma akwai Sayyidina Ali, alal kufri bi hadhihi al faridati al mazmuma, akan kafirce ma wannan abin da aka ce farilla ne Allah ya farlanta, ba ta da aya a Qur'ani, ba ta da ingantaccen hadisi. Duk abin da za su kawo maka kama kame ne kawai. Bal kai ba ma wannan ba, lam yu'limuna biha, ba su sanar da mu ita ba, fadlan anil amal biha, ballantana ma mai aiki da ita. Ya ahlar rabdi, malam ya ce ya ku ɗan Shi'a masu aqidan zagin sahabban manzon Allah, ala ya sa'uku, dan Allah ba zai ishe ku ba ma wasi'a aliyan, abin da ya ishi sai da na Ali na addini, wasa'ir sahabati, da sauran sahabbai, ma dumtum tasumuna hubbahu, matuƙar da gaske kuke kuna son sa. Yanzu na sha ba da misali nace kullum, muƙaddara sai da na Hassan yana da rai a duniya, sai aka zo za a yi sallah a masallacin nan, sai da na Hassan shine liman, sai janyo wani mutum sai ya sa shi, sai ya ce shiga gaba imana sallah, shi ma bi shi sallah. Shin mutunta sai da na Hassan ya sa wani ya ce ya ja sallah, mu koma baya mu ce ba mu yadda da wanda ya sa ba, ko mu bi shi? Mu bi shi ko? To sai ya jawo sai da na Muawiya, sai ya ba shi shugabancin al'umma. Shin mutunta sai da na Hassan mu yadda da abin da ya mu bi shi, ko mu koma gefe mu ce ba mu yadda ba? Eh, to sai ka kalla ka gani wannan ƴan Shi'a suka yi, wannan Ahlus sunna suka yi. Ahlus sunna suka ce sun goyi baya, sun bi bayan duk wanda sai da na Hassan ya yadda da shi ya bi shi. Ƴan Shi'a sai suka koma gefe, sai suka ce ba su yadda ba. To a ciki waye ya bi sai da na Hassan din, waye mai tawaye? Kaga su suka yi tawaye. To amma tunda dokin mai baki ya fi gudu, shikenan. Shi yasa malam ya ce ma dumtum tazumuna hubbahu wal iktida'a bihi fa innahu qad baya'a, saboda shi Sayyidina Ali yayi mubaya'a ga man sabaqahu, wanda suka gabace shi, min al-khulafa'i, na khalifofi, yayi mubaya'a ga Abubakar. Da zuwa nan na ji yana ba da labari fa, ya ce da aka zo ko yaƙin ina ne, wai Sayyidina Ali an bashi ƙarfin mutum 40,000 shi kadai. Amma yaƙin Tabuka ne, banda shi ma wani yaki da aka zo can inda Allah ke kawowa cikin suratul Hajji, hadani khasmani tasamu fi rabbi. Sai kuma an gama sai a ce maka to lokacin da zai yi mubaya ga sayyidina Abubakar kuma janyo shi akai da ƙarfi. Da Allah ya za a yi mai ƙarfin mutum 40,000 shi kadai, sannan a je a ce an rusa mai gida, an tokari cikin matar shi da ciki ya faɗi. Dan Allah ya za a hankali di ya haɗa wannan? Kaga ba zai taɓa yiwa ba. Wa nasaha lahum, yayi nasiha, yayi abin da ya dace gare su, fi khilafatihim, a khalifancin su sai da na Ali. Wa tawallahum, ya jibinci Abubakar da Umar. Wa tabarra'a min a'da'ihim, kuma duk wanda ya bayyana kiyayyarsa ga sai na Abubakar, sai na Ali ya fito na fito da shi. Fa in abaitum, in kun iku yan Shi'a, fa'lamu, kusanni, annakum min shi'ati ibn Saba'i al-Yahudi, wallahi kuna kan Shi'a ba ta Sayyidina Ali ba, shi'ar Abdullahi ibn Saba'i.
Ita ce ta fara zagin Abubakar da Umar da Usman da kuma fito na fito da wa da su, amma ba sai da na Ali ba. Allazi qad farada alaikum fara'ida, wanda ya farlanta muku farilloli, daga ciki akwai imaman nan. Wa sanna lakum sunana wa shara'a, ya sunnanta muku sunnoni da shari'o'i. Wa qad amantum biha, kuma kun imani da ita, wa amaltum bi muqtadaha, kuma kuka yi aiki da abin da ta hukunta. Wa ma ziltum, kuma ku gushe ba kuna kan wannan aqida ta Abdullahi dan Saba'i. Wa amma Muhammad Jawad Muguniya, shi Muhammad Jawad Muguniya, faqad itarafu wa afsaha, yayi itirafi, yayi bayani mai fasaha an umurin muhimma, akan al'amura masu muhimmanci, haisu ta yadda wasafa al-marhalata al-ula, ya siffanta matakin farko min marahilut tashayyu'i, daga cikin matakai na shi'anci, bi annaha kanat gayatan, ta kasance ta kai makura, fil wuduhi wal basata, wajen fitowa fili da shimfiɗuwarta. Fala a ayada khasatan, babu me babu wani idi keɓantacce, wala ziyaratin fil ibadat wal aqaid, babu ziyara a cikin wata ibada. Kasan suna da wani timeman littafi, Mafatihul Jinan, addu'o'i ne na iska aka cika su da shi malam. Wallahi ka ga mutum ya haddace addu'o'in iska amma bai iya Qur'ani ba. Baka gani nan makabarta suna tafiya da wani timeman littafi suna karanta addu'o'i ne na iska malam. Assalamu ya baban wani, assalamu, haka ake ta yi a ciki. Ka gani? Wallahi malam, Allah yi ka cikin Ahlus sunna, ka gode ma Allah. Wallahi ni'ima ce baka gane sai ka yi wace a wace, ka shiga can, ka shiga can, sannan zaka gane cewa sunna ni'ima ce.
Na'am.
Fa naqulu lahu sim a baka ganin wajen karatun Ahlus sunna ne kadai ake tambaya?
Na'am.
In ba gane ba, har ma takan ba ɗalibi dama ya faɗa, malami ya faɗa, ana ƙoƙarin dai dan a gane gaskiya. Can ba kife mutane ake ba. In an faɗa abu, in ka gane ka gane, in ba ka gane ba haka a inda rububu za a tafi kawai. To shine sai malam ya ce fa naqulu lahu, sai mu ce masa, man alladhi sharra'a, wane ne wanda ya shar'anta fiha a cikin ta malam yakun fi dawril awwal, abin da bai cikin matakin farko. Ku fahimci, idan abu na addini ne fa ba zai samu tagayyuri ba, canzawa. Allah da ya ce wa annabi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba ma aiko ka ba sai dan duk duniya, ita ce ka'ida. To ya kamata abin da ake yi a nan da can da can ya zama daidai, dan annabi na kowa ne. Haka ne? To yanzu yadda ake maulidi da sai 12 ga watan Rabi'in al-Awwal za a taru a yi karatu, a karanta tarihin ma'aiki, a karanta Dala'ilul Khairati da ishirina da su ɗan ɗarani, a tashi. Da daddare kuma ake ɓangaren mata daban, ɓangaren wa da ake yi a zaune, sai aka tashi. To waye ya ce a zauna wancan lokacin, waye ya ce a tashi kuma yanzu? Kaga ya ɗauki wani mai wani mataki. Waye shar'anta zaman a wancan lokacin, waye shar'anta tashin yanzu? Shine abin da malam yake ba da misali da shi. La shakka, malam ya ce ko kwanto babu, anna hunaka masadirun ukhra, akwai wasu masadir din na daban, ghairal masdar al-awwal, banda wannan masdari na farko, alladhi huwa an-nabiyyu bi za'mika, wanda kake faɗa da ya ka shine manzon Allah. Wa anna hadhihi al-masadir, wa inna masadir laha haqq, laha al-haqq, tana da mai haƙƙi fi ziyarati, wajen ƙari, wal idafati, da jingina wana fi hada addini, a cikin wannan addini. Wa hadhihi an-nihilati al-fasida, wannan addini ce ko batacce. Na'am. Wa inna ahammal masadir huwa zalika, mafi muhimmancin masadir shine wato al-masdar al-yahudi al-asli Ibn Saba'i. Tushen farko ko na asali shine wannan bayahudan. Qabaltum kullama tarahahu lakum min umuri ad-din, kuka karɓi duk abin da ya jeho da sunan addini. Wa qaddamtum, kuka gabatar da aqwalahu, maganganunsa, wa afkarahu, da tunaninsa, hatta ala kalamillahi ta'ala wa ala kalamin rasuli, har sai da kuka gabatar da su akan maganganun Allah da maganganun mai Misali mafi karanci da muka sha buga misali da shi, zaka ga malam zai zo ya bada misali. Yanzu mun ce banat da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a Ƙur'ani, haka ne? Muka ce duk ɗalibin islamiyya ya san bintu ɗaya ne, bintani musanna, jam'insa shine banat. Idan ba dan mutanen nan suna taƙaddimin wancan tunanin ba, ta ya Allah zai zo ya fara magana ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka, sannan ya ce wa banatika, da 'ya'yanka. Dan Allah yanzu dole mu ɗauka annabi yana da 'ya'ya mata ko bai da su, da nassin Qur'ani. To sai wani ya wofar da tunanin ɗan shi'a sai ce a'a, ai annabi ya ɗaya kawai yake da ita, ita ce na Fatima. Sai malam ya ce wa ha anta za, ga kanan kai ɗin nan, tazumu, kana rayawa ka gairika kaman wani kamilan rafida daga cikin yan shi'a, bi anna tashayyu'a, cewa shi an ce lam yakun suwal imani, bai kasance ba face imani, bi annal khilafata ba'da rasul, cewa khilafanci bayan annabi haqqun ilahiyyun, haƙƙi ne na Allah, li Ali bin Abi Talib. Wa hadhihi al maqalatu, wannan magana, lam tusma min ahadin qabla Abdullah bin Saba'i, wala ba a taɓa jinta ba kafin Abdullah bin Saba'i ya bayyana. Annabi ya bar duniya, zamanin Abubakar ba a taɓa jinta ba, zamanin Umar ba a taɓa jin wannan magana ba, sai da sai na Usman ya zo ƙarshe ƙarshen mulkinsa, Abdullahi bin Saba'i ya zo ya bayyana. To daga nan ne ya fara da'awar cewa wannan khilafancin haƙƙi ne na Allah. Allah ya naɗa sai da na Ali, amma sahabbai suka ƙwace, aka naɗa sai na Abubakar. Daga nan fitina ta fara cikin addinin musulunci da wannan ƙadiyya. To shine sai ya ce wa huwa alladhi, shine wanda tawalla kibarha, ijibinci girman abu, wa tarahaha, kuma ijeho da wannan matsalar, kama shahidat bidhalika almaraji'u, kamar yadda maraji'u ta shaida, wa kutubut tarihi, da littattafan tarihi, allati allafaha wa dawwanaha, wanda ya wallafa ta rubuta ta. Laysa ahli sunnati wal jama'a, ba wai littattafan sunna ba wahadahum su kadai, a'a, wa innama a'immatukum wa ulama'ukum al-awa'il, a'imma ɗinku da malaman shi'a na farko sun tabbatar da cewa wannan matsalar babu ita a zamanin annabi, babu ita zamanin Abubakar, babu ita zamanin Umar. Ƙarshe ƙarshen khilafancin Sayyidina Usman da Abdullahi bin Saba ya shigo addinin musulunci ya zo ya fara wannan da'awar, shi ya wargaza. Fa ha huwa Sa'ad bin Abdullahi al-Qummi, ga Sa'ad bin Abdullahi al-Qummi nan, wal Husayn bin Musa an-Nawbakhti, wa huma min ulama'ikum, suna daga cikin malamanku, fil qarn al-thalith al-hijri, tun a ƙarni na uku. Wa Muhammad bin Umar bin Abdul Aziz al-Kishi, yana da littafi Rijalul Kishi, min ulama'ikum, yana cikin malamanku ku yan shi'a, fil qarn ar-rabi' al-hijri. Salasatuhum, malaman nan guda uku, kad asbatu jami'an, sun tabbatar, fi mu'allafatihim, a littattafansu, anna ibn Saba'i, Abdullahi dan Saba'i, awwal man ahdatha al-qawla, shine farkon wanda ya farar da zance, bi fardiyati imamati Ali, da cewa imamanci sai da Ali wajibi ne. Sannan wa bil wasiyati, shine farkon wanda ya fara yin cewa ai amma Sayyidina Ali wasiya. Wa annahu awwal man ta'ana fil khulafa'i was sahaba wa tabarra'a minhu, kuma shine farkon wanda ya fara sukan khalifofin nan uku, kuma shine farkon wanda ya fara fito na fito da sahabban manzon Allah. Hada ma tanussu alaihi maraji'ukum al-mu'tamada, wannan shine abin da littattafan in shi'a wacce take abin dogara ta tabbatar, wa aqarrahu wa asbatahu, tabbatar da wannan ulama'ukum al-mu'tabaruna, malamanku da ake lura da su, inda kuma a gurinku. Summa bila wa bila haya'in, sannan dan shi'a sai ya zo ko kunya babu, tazumu ka gairika, kana faɗa kamar waninka, anna imamata Ali faradaha Allah ta'ala, wa imamanci Sayyidina Ali Allah ne ya farlanta ta, wa nassa alaiha rasulullahi, ko manzon Allah ne ya tabbatar da ita. Wala ajaba, malam ya ce babu mamaki. Faqad qala rasulullahi, ai dama manzon Allah ya ce idza lam tastahi, in dai baka jin kunya, fasna, to aikata duk abin da kake so. In mutum dama bai jin kunya, ai duk abin da baka yi tsammani ba yana iyawa, yana iya. Kai da Allah bayyana social media ɗin nan, baka kallon yadda yan bid'a suke yin ƙarya? Eh, Ƙaryar da ba ta buƙatar wai sai an kawo maka aya ko hadisi an ce wannan fa ƙarya ne ba. A bayyana tawa take ita wannan ƙarya ɗin. Wannan rawahul Bukhari fi sahih kitabul adab, babu man lam babu idza lam tastahi fasna ma shi'ita. In baka jin kunya, aikata duk abin da kaga dama. Inna min ma tarahahu, lalle yana cikin abin da ya jeho shi wannan matsala ɗin, shi al-yahu Abdullahi bin Saba'i ko Abdullahi dan Saba'i, min kufurin, na kafirci, wa zandaqatin, da zindiƙanci, tu'minu bihi, wanda kai ɗin shi akai imani da shi, wa ta'taqiduhu, kuma ka kudirce shi. Thumma la taqifu inda hadha al-haddi, sanan baka ma tsaya ba a wannan iyakar. Wa tansibu tilka al-maqalat al-fasida, duk waɗannan maganganun na banna na ƙarya sai ka jingina su ila Allah ta'ala wa ila rasulihi, zuwa ga Allah, zuwa ga wa? Zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa hunaka amrun akhar, akwai wani al'amari na daban ma, yuraddiduhu huwa wa ahlur rabb, shi wannan yake faɗa da ƴan uwansa ƴan Shi'a. Wa huwa ittihamu ba'd as-sahaba, shine tuhuman wasu sahabbai bi tashayyu, cewa suna da alaka da wannan shi'ancin al-munharif, karkataccen shi'anci. Wa qad tabayyana lana, ya bayyana gare mu, mawqifus sahabati, matsayin sahabbai, kullihim, gabaki ɗayan su, min al-khulafa'ir rashidina, na khalifofi shiryayyu. Wa qad shahida Allah ta'ala lahum bil ulfati wal mahabba, kuma Allah ya yi shaida gare su wajen Allah ne ya ce shi ya haɗa zukatansu ga kuma su ya juna. Wa kafa billahi shahidan. Ai Allah ya isa ya zama shaida in ya ba da shaida akan abu ko? Shi yasa ya ce maka a Qur'ani: qul ayyu shay'in akbaru shahada. Wani abu ne yafi girman shaida a duniya? In ya ba da shaida, magana ta ƙare. In ma ba su da amsa, Allah ya ce qulillahu. Allah shine wa? Shine shaida. Saboda haka shi Allah ya riga ya gama shaida akan wannan matsala din. In ma ba su da amsa, to shi Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ba da amsa akan wannan matsala din.
Shi Imam Ali a cikin littafin da suke imani da shi na Hajji baya daga yake cewa inna hu baya alqawl baya Abubakar.
Ka gani?
Ya tabbatar ba Allah ya zaɓe shi.
A'a, addini ne dama da aka kirkire shi don ya kishiyanci addinin da annabi ya zo da shi. Tunda ka zo kana faɗa cewa mutanen da suka yada addini ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne. To in ta bayyana, yaushe addinin da suka yada yake da kima? Ina zai yi? To shine malam yake cewa qad shahida Allah ta'ala lahum bil ulfati wal mahabbati wa kafa billahi shahida. Eh, Allah ya isa ya zama shaida, ya zama shaida. Shi yasa kaga gobe alkiyama, ai maganar da muka yi da wannan ka'idar na cewa as-sahabatu kulluhum udulun bil istisna'in, da na ce sahabban annabi dukkan su adalai ne, babu istisna'i, babu. Sai ya kawo maganan an samu wasu cikinsu sun yi kurakurai. Na ce a dama sharaɗi ne. Na ce mai farko tukunna, ta'arifin adala in tana magana akan sahabban annabi ta saba da wanda ba su ba. Ba su ba. Bai daga cikin sharaɗin zama sahabi a ce ba zai laifi ba. Ko yana ciki? Abinda Ibnu Taymiyya ya karrara kenan, cewa suna da hanyar samun tuba da ta fita mu. Wannan yasa kaga duk laifin da suka yi bai fita daga ɗayan biyu, ko sun ma Allah ko sun ma annabi. Idan annabin shi saka ba kafin sai aka ce fa'fu anhu. In annabin, in Allah suka yi aka ce wastaghfir lahu, kai annabi ne ma Allah ya fi musu. Sannan babu talazum tsakanin saba ma Allah da rashin tsoron Allah. Allah da ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. An yi tattalin aljanna gawa masu tsoron Allah, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan. Ha, to ya za'i tsakanin alfasha da taqwa su haɗu? A za su haɗu mana. Eh.
Saboda ba ma'asumai ba ne. Da ya ce maka uiddat lil muttaqin, sai nuna maka muttaqi kuma yana iya aikata alfasha. Shi yasa ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, me suke? Zakarullah. Idan suka tuna Allah, fastaghfiru li dhunubi, sai su koma su nemi me? Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'aluhum ya'lam. Kuma Ibnu Kasir ya ce ba wai ka tuba ka sake yi ba shine israr, ka tuba ka yi aikin ka ki tuba shine israr din. Saboda duniya yadda Allah ya yi ta, bai yi ta dan wanda bai laifi ya zauna. Laulan tuznibu, haka annabi ya ce, ba dan kuna yin zunubi ba da Allah sai ya tafiyar da ku, sai ya zo da mutanen da za su yi zunubin, sannan kuma su roƙi Allah ya gafarta masa zunubin. Ai wannan dalilin shine da yasa zai ajiye Annabi Adamu a cikin ƙasa. Ai mala'iku cewa suka ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Su suna ganin ai bai kamata wanda zai yi ɓanna ya zauna cikin ta, ya kamata a kawo su su da ba sa yin ɓanna su yi me, saboda tsarin zaman ƙasar gaba ɗaya dama ya saba wanda bai laifi ya zauna cikin ta. Yasa Allah ya ce musu, to ni na san abin da ku ba ku sani ba, shi yasa zan sanya masu laifin, ku da ba ku laifin ba zan sa ku ba. Yasa in ka ga mala'ika ya zo nan a doron ƙasa, to wani asamin ya zo yi, ba wajen zaman sa ba ne nan, eh, wajen zaman mu ne nan, ko ba gaskiya ba? Yawwa. To babu talazu. Saboda haka sai na ce mai babu talazu. Sannan na ce in kana so ka gane kulluhum udulun, dukkan su adilai ne. Na ce da Allah, ko a kotun duniya, a abin da ya bayyana ga alƙali, mutumin kirki ko ba ke ba da shaida ko mutumin banza? Mutumin kirki ko shi yake ba da ai daga cikin sharaɗin ka ba da shaida a kotu a abin da zai bayyana ga alƙali sai ka zama adili ko? To Allah da ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku al'ummar da tafi kowace, litakunu shuhada'a 'alan nasi, dan ku ba da shaida akan wa? Kai yanzu kana ji, kai da kake rayuwa a wannan zamanin, da za a je ba da shaida gaban Allah akan wani annabi ya isar da saƙon Allah, ta yi kana ciki, amma sahabin da ya rayu da annabi kana jin bai cancanta ya shiga ciki ba. Da Allah wani irin shi yasa Allah ya ce litakunu shuhada 'alan nas wa yakunu rasulu alaikum. To shi kuma annabi in zai ba da shaida kan mutanen banza zai ba da shaida? Kaga waɗanda za su ba da shaida Allah ya karɓa dole sai sun zama adilai. Shi kuma manzo Allah ba zai ba da shaida akan mutanen banza ba sai mutanen wa? Gaba ɗaya in an gama, shi kuma annabi wa zai ba da shaida akan sa? Allah ne ya jibinci al'amarin, ya ce wa kafa billahi shaida. Allah ya isa ya zama mai shaida akan wannan. To saboda haka shine malam yake cewa wa kafa billahi shahidan liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa sahabban manzon Allah daraja. Eh, mai kin su Allah ya ƙara mai bakin ciki da damuwa tun daga duniya kafin ya tafi ainihin wato lahira. Zan rufe da maganganu guda biyu zuwa uku. Na farko, muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jaje zuwa ga kuskure da aka sake samu na sakin bama-bamai da jirgin sama ya sake a Maradun Local Gamma, wanda ake maganan ya saki bama-baman nan a ƙauyuka sun kai wajen ƙauyuka guda 15. Adadin mutane ne dai a shekaran jiya ko jiya ana magana cewa nan take akwai mutum 20 da wani abu, amma haɗarin ya riƙa da wa'annan ainihin wato ƙauyukan ko kuma mutanen wa'annan ƙauyukan da suka zo kawo ɗauki. So muna miƙa saƙo da jaji na ta'aziyya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya da 'yan uwansu. Ca wanda wa'annan haɗarin ya ritsa da su, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu. Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa iya wahala kenan. Saboda ka yadda matsalar ta faru, an ce 'yan bindiga ne suka zo, daga nan suka yi kira junansu cewa a zo a kawo ma juna ɗauki. Saboda haka mutane sun fito, sai labari ya je wa jami'an tsaro cewa ga 'yan bindiga nan. So su kuma lokacin da suka zo kawo ɗauki, Tunda ta jirgin sama ne, kaga waɗanda suka zo don su kawo ɗauki da makami, waɗanda kuma suka zo yin ɓanna da makami ta sama ne, da wuya a iya tantancewa waye ɗan bindiga, waye wanda ya zo kawo ɗauki. Sai aka saki bom, sai abin da ya faru ya faru. Wannan shi zai kai ma gaba ta biyu, abin da muka ɗauki dogon lokaci muna faɗa muku cewa ba mu yadda da yaƙi zai warware wannan matsalar ba. Kuma wallahi ku sani, a yankin nan ma dama za a ci gaba da ɗaukar jirgin sama ana kai hari da shi, to kuma ku tabbatar wannan kuskuren sai ya ci gaba da maimaituwa, sai an kuma kai hari an kashe mutanen da ba su cancanci a yi ba. Saboda sojojin nan da za fa su yaƙin nan, su ma fa ba mala'iku ba ne fa, ba fa annaba ba ne ba. Ana iya samun daidai a cikin aikin, ana iya samun wa yana cikin abin da muka faɗa kenan lokaci bayan lokaci. Ku duba ku gani, tun daga harin da aka kai bara a Tudun Biri zuwa yanzu, hare-hare nawa aka samu waɗanda ba ka iya sani ko ka iya ji da sunan yaƙi? Yanzu kudancin Najeriya, da Allah, akwai IPOB ko babu? Akwai. Yan ta'adda ne ko ba yan ta'adda ba? Me yasa mutanen yankin da IPOB suke ba su yadda ba da sunan yaƙar al'ummar su a ɗauki jiragen yaƙi a kai musu? Mu al'ummar Arewa, me yasa muka yadda a ɗauko jiragen yaƙi a kawo mana? Me yasa? So tun da dai kun yadda cewa dole sai yaƙi zai yi, to ku yadda fa sojojin nan da suke yaƙi ba fa annaba ba ne, ba fa mala'iku ba ne ba. Wallahi tallahi, ko ka ki ko ka so, tun da dai mutane ne ke aikin, kuma wannan matsalar shine dalilin da yasa muka ce mu muna ganin wannan hanyar ba za ta warware mana matsalar mu ba. A dawo yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa sulhu mai khair. Muna ganin a zauna a tattauna yana ɗaya daga cikin hanyoyin da zai taimaka mana wajen warware wa'annan ɓangaren matsalolinmu. Saboda haka mu ba mu ce maka in ya tabbata kuskure ne, jami'an tsaro sun yi kuskure ne, amma kuma ku yadda cewa in dai za a ci gaba da sunan yaƙin, tunda ba mala'iku ba ne su, wala wannan kuskuren zai ci gaba da faruwa. Dan ba wani jami'in tsaro da zai kai hari ya kashe mutane kuma ya yadda cewa da gangan yayi, ba wanda zai yadda da wannan. Sannan abu na gaba, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi kira cewa yana da kyau raguwar jihohi su dubi yadda za su warware matsalolinsu. Kun ga shi da ya zo, matakin farko shine sai kama bakinsa akan harkar tsaro, bai cika magana akan ta. To nan da ya zo ya yi ta surutu, da ka zo ka fara surutu, sai su tattaro ƙarfinsu daga wasu jihohi, sai zo su tattara ƙarfinsu a jihar ka, sai su ƙara ya matsa jihar, su ƙara kawo maka mai matsala. Sannan ko babu komai, yanzu hanyar da mu muka ɗauka muke ganin ita ce maslaha. Yanzu duk jami'an tsaron da aka ajiye da yaƙi da komai, bai sa hanyar Birnin Gwari ta dawo ana binta ba, sai da muka ɗauki wannan hanya ta cewa a zo a yi sulhu, sannan hanyar nan ta dawo ana iya binta. Kaga wannan shi zai ƙara gasgata maka da maganar da Allah ya faɗa, ya ce wa sulhu me sulhu shi ya fa zama me shi ya fa zama alkhairi. Sannan mu ko yanzu iya inda muka tsaya aka ce abin ya tsaya, wallahi mun ci nasara, mun gode ma Allah. Saboda ko ba komai, da wanda ya fatawa aka rayu da wanda ya fatawa aka mutu, wallahi fatawarsu ba ɗaya bace ko a wajen Allah. Yanzu mutane ba su sani ba, tsakanin nan Giwa da Birnin Gwari mun karɓi mutane sama da mutum 150 a hannun 'yan bindigan nan, wanda a cikinsu akwai wanda wallahi tallahi ya kai shekara 1 da wata 2 a hannunsu. Tunda abu ne wanda ya riga ya fito fili, muna iya kunna mutane su gani ko da kaɗan daga ciki, don ku san bala'in da muke ciki. Malaman da suke zuwa su hura wuta, matsalar tsaron nan ba su santa ba, kuma ba su yadda ba su santa ba. Malami ne zai zo yana ce maka fasalu ahlad dhikri, amma shi bai yadda bai sani ba. Bari ga waɗanda suka sani, bari mu tambaye su ya matsalar nan take. Baran kunna ɗaya daga ciki kai ku gani.
Kai ba? Eh? Ka kai kwana nawa hannunsu? 33. Me Samu hannunka nan? Bugu ne sa hannunka ya koma haka?
Dan rage speaker nan za ta
Ka kai kwana nawa hannunsu? Kai ba? Daga ina suka kamo ka?
Kai, me ya samu kafa na haka?
Ka kai kwana nawa hannunsu?
Dauri ne?
Watan ka nawa? 4 a hannunsu? Kai ba? Daga ina suka kamo ka? Ka kai kwana nawa hannunsu? Me ya samu kafa kana? Da me suke bugun ka kafa ka ta zama haka?
Noma kake ko?
Kai ba kana daga cikin su? A me sunan ka? Eh?
Sadi ba.
Sadi ba goma.
Sadi.
Ka kai wata nawa hannunsu?
Wata 10.
Kai hannunsu?
Ina ce maka wannan bai shekara ba.
Shi kuma kake magana Mr. Chairman. Baba, me sunan ki? Me sunan ki? Daga ina? A nan suka kamo ki? Kin kai kwana nawa hannunsu? Sati ɗaya? Ke ba?
Kwana 20, kwana 20 ba. 18.
Kwanan ki 18? Me sunan ki? Mari? Bayi. Ke ba? Ga kina ga yarinya, ya aka kika shiga hannunsu? Eh? A gona ka ɗauko ku tare? Kwanan ki na hannunsu? 7. Malama, ke ba?
Hadiza.
Hadiza. Kwanan ki nawa hannunsu?
Kwana 20 ba.
Daga ina suka ɗauko ki?
Kwaga.
Ke ba?
Aisha.
Eh? Kwanan ki nawa hannunsu? Nawa?
To irin wayannan mutanen wanda muka karɓo a wayannan yankunan kai tsakanin Giwa da Birnin Gwari, sama da mutum 150. Da Allah, wannan hanya ta amfani ko bace ba? Wasu an ma haƙura, kuna jin wani shekarar sa 1 da wata 2 a hannunsu. Duk abin da za a siyar don a karɓo shi a gidansu an siyar, an ma haƙura, kawai ana jiran ran da zai mutu ne. So malamai ba su san matsalar nan ba. Ku zo kuna karanta mutane fasalu ahlad dhikr, ko kuma ba ku san abu, kuma ba za ku tambayi waɗanda suka sani ba. Abinda kuka sani kadai shine ilimi, abinda ba ku sani ba wani ya sani shi ba ilimi ba ne. Na rantse maka da Allah, duk malamin da bai san matsalar nan ba ko yana magana akan ta, to daidai yake da limamin juma'a ko qawaidi bai iya ba, ka sa shi limanci. Ita ce maganar da ke faruwa yanzu. Ƙarƙashin wannan zan ba da misali guda ɗaya, ai haƙuri saboda yanayi na lokaci. Don ba da misali guda ɗaya yanzu cikin abin da mutane ba su sani ba a wayannan yankunan namu na Kaduna kaɗai, wanda yana cikin abin da muke jinjinawa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da ya yadda abu irin wayannan matakan na jihar Kaduna ta zauna lafiya. Yanzu mu ɗauki yankin Birnin Gwari kaɗai, akwai kacalloli kamar haka. Akwai kacalla Yellow Jambros. Yellow Jambros ɗin nan, tun daga ran da aka yi wa'annan alƙawuran da su har yanzu da nake muku magana, cikin abin da ya bayyana gare mu, sun yi mana alƙawura kuma har yanzu ba su saba ba. Balma hasali alƙawuran da ke wuyanmu wanda muka ɗauko nasu wanda ya shafi gwamnati, su ne muke ƙoƙarin ya za a yi a cika musu yanzu. Kuma daga ciki fa alƙawari mafi girma, kakka ɗauka wai suna maganan kuɗi gwamnati za ta ba su ko kaza, a'a, akwai ƴan uwansu da aka kama. Kuma in na ce maka ƴan uwansu, ba ina nufin wai ƴan bindiga ba, a'a, Fulani ne waɗanda ba su laifin komai ba aka kamo su aka zo aka tsare saboda Fulani ne. Daga cikin condition ɗin na sulhu sai suka ce tun da su sun ba da wannan adadin na mutane, akwai mutanensu da aka kama waɗanda ba laifi suka yi ba, suna buƙatar a sako su. Da Allah, wannan laifi ne a dokar ƙasa da dokar Allah? A ina aka ce a hukunta wani da laifin wani? To wannan fa shine yanzu alƙawarin da ke kanmu babba ba wanda muka ɗauko. To akwai Yellow Jambros, akwai Bingil, akwai Kaduna, akwai Haruna, akwai Masta, akwai Ciyaman, akwai Bege Bagure, akwai Malam Ali, akwai Ana Ruwa, akwai Sale, akwai Mudi, akwai Mai Malfa, akwai Alhaji Kada, Akwai Awwalu, akwai Bahagu, akwai Alhaji Ridwan, akwai Mai Martaba, akwai Hana Kewa, akwai Ɗan Rani, akwai Giyo, akwai Rasu Dogo Mai Rasha. Wannan fa kacalloli ne a yanki ɗaya ba. Yaushe za ka ƙara wannan rigimar? Yaushe za ka ƙare ta? Wannan fa na faɗa maka yanki ɗaya kafin mu bannan yankin a tafi Giwa fa. So wannan shine kiran da mu muke. Saboda haka mu muna ganin cewa wallahi yaƙi ba zai warware matsalar nan musulun shi. Sannan ba ku san dalili babba ba. A nan ne nake jinjina ma Dr. Ahmad Gumi, Allah ya saka mai da alkhairi. Maganar da ya faɗa a baya, ya ce mutanen nan in ba an yi amfani da addini ba, wallahi matsalar su ba za ta gyaru ba. Kar ku ɗauka ko wani ƙarfi muka je da shi. Wannan maganganun da muke a majalisin karatu kana kallon su ba komai ba. Mu ce Allah ya ce, annabi ya ce, shine saƙon yake zuwa musu. Shi ke sa kuma su zo su taru a gaban mu su zauna. Ka ga mutumin da sunansa ake ji ana jin tsoronsa, amma ku haɗu da shi bai ma iya baka hannu saboda yana jin nauyinka. Saboda ka faɗa mai maganar Allah da maganar manzon Allah da ya fahimci gaskiya ka faɗa mai, ba son zuciya a ciki. To in ba mu tashi an yi amfani da addini ba, yanzu da suka yadda abin da suke kuskure ne, ba ƙasa suke so su kafa ba, ba wani addini suke so su kafa ba. Akwai 'yan ansaru a dajin nan, aƙidar su aƙida ce ta Boko Haram. Suna nan suna barbarar tunanin duk waɗannan kacallolin da na faɗa muku, ya za su cire su daga wannan aƙidar su saka su su zama 'yan Boko Haram. Dan Allah kuna ganin ya dace da hikima yanzu da suke yin abu sun yadda abin ba daidai ba ne, mu bari a ɗibe su a zuba su cikin aƙidar da sai sun dawo suna ganin ma in sun kashe mutum lada Allah zai ba su? Eh? To wannan fa shine halin da muke ciki a yanzu. To da haka duk wani mutum da zai zo yana maganan arewa waya za a yi ta ci gaba, kai yanzu baka san riskin da muke ɗauka ba, ba dan komai ba shine dan ku zauna lafiya, dan al'umman nan da yankin nan ta zauna lafiya. Baka san riskin da muke ɗauka ba, kai kana zaune baka sani ba. Saboda haka mu muna kira, muna ƙara kira cewa shine wannan hanyar da aka ɗauka, wallahi tallahi yana daga cikin hanyoyin da mu ko yanzu a ce Allah ya amfani da kai a rage wata ɓanna ko a samu wani sauƙi gwargwadon abin da Allah ya tsayar da abin, ka gode ma Allah. Saboda haka mu manufar mu ya za a yi a kau da matsalar nan duka. In Allah ya shiga lamarin an kawar shi kenan. Ko yaya ne dai mu dai mun iya ƙoƙarin mu akan wannan matsalar. Kuma fatawar wanda saboda ita wasu mutane suka rayu ba za ta taɓa zama ɗaya da saboda fatawar wani mutane suka mutu ba, ba zai taɓa zama ɗaya ba. Magana ta kusa da ƙarshe da zan yi, maganan gwamnan jihar Katsina, shi ma na masa uzuri, Dr. Umar Raɗa. Akwai wata fira da aka yi da shi, ya ce daga cikin dalilan da ya sa ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba a jiharsa, malaman jihar sun haɗu an haɗe kai da sarakuna, sun ce ya ce idan suna so a yi, shi zai jagoranci a yi. Da malaman da sarakunan sun haɗu sun ce ba sa so, kuma ba su kawo wa mutanen Katsina wata mafitar ba. Tunda ko kwanan nan kun ji ai su 'yan community watch ɗin sun fita sun je wani ƙauye an kashe sama da mutum 20 a cikinsu. Based on wannan, gaskiyar magana ina wa shi gwamnan jihar Katsina uzuri, kuma ina masa addu'a ta fatan alkhairi. Dalili kuwa, kana ɗan siyasa, duk abin da malamai a jiha suka haɗe kansu da sarakuna suka ce ba sa so, dan Allah kai zaka zo ka ɗauko abin da malamai da sarakuna suka ce ba sa so? Eh, kaga dole mu yi masa uzuri a wannan ɓangaren. A wannan ɓangaren na masa uzuri gaskiya, amma ina da shawara. Shawara ta shine, na farko, a tambayi waɗannan malaman da suka ce ba za a yi sulhu da ɗan ta'adda ba da ma'anan ya kashe mutum, a tambaye su shin ana iya sulhu da Bayahude ko ba a yi? A'a, su za su ba da tambaya, saboda ƙarshen ta'addanci a doron ƙasa wanda zai kama annabin Allah ya kashe. A tarihin Yahudu akwai wannan ko babu? Ana iya yin sulhu da su ko ba a yi? Su ba da amsa. Ɗaya kenan. Abu na biyu da suka ce ba su yadda a yi sulhu ba, ni ina ganin abin da ya kamata a yi da malaman da sarakunan, ya kamata a ba su kwamandojin yaƙin ne su jagoranci yaƙin. Bai kamata ba su ce ba sa so kuma ba su nemo wata hanya ba, sannan kuma suna zaune a ina?
Ya kamata duk wanda ya ce bai so kuma bai nemo ma al'umma wata hanya ba, ya kamata ya zamanto in yaƙi ya ce sai an yi, wallahi ba a gida ya kamata ya zauna ba. Saboda haka, mai girma gwamna, ya kamata ka nemo su kasa su zama kwamandojin yaƙin nan. Ko ba gaskiya ba? Ni wallahi ni shine shawara ta. Eh, sannan daga ƙarshe muna maka addu'a da fatan alkhairi, tunda mun fahimci asalin wannan ba buƙatar ka bace, buƙatar wasu wa. To muna roƙon Allah ya riko da hannunka, ya ɗora ka akan abin da yake shine daidai. Allah kuma ya tsare maka gwamnatinka. Allah ya sa yadda ka shiga lafiya a gama lafiya. Abin da zai zama alkhairi gare ka a gwamnatinka, ko shi ke nesa, Allah ya kawo maka shi kusa. Wanda zai zama matsala ko yana ciki, Allah kai waje da shi. Wannan shine abin da za mu faɗa akan maganar sako yau akan abin da ya shafi wannan matsalar. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Daga ƙarshe, gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, karatun da muke yi a Dan Fodiyo babu karatun, amma akwai Dr. Ahmad zai gabatar, Dr. Ahmad Gumi zai gabatar da muhadara a wannan masallacin a daidai lokacin da muke karatu. Tana da taken halin da musulmi ke ciki a ƙarshen zamani. Saboda haka kaga ko ba za mu yi karatu, wanda da Allah ya bashi damar zai je goban, to da Allah ya yi ƙoƙari, tunda za a tattauna abin da yake da alaka da musulunci ne ga baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.